A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, gaskiya bai kamata ku riƙa wato shakka ba abin da nake ce maku. Ina ce muku ba a yi karatu ba. Ba ina nihin karatu ba wai na shiga aljanna. Shi karatu ba a son shi da yawa. Misali, ina da littafi wanda ake kira, na manta sunan shi, na Ibn Hazm. Duka shafi 200 da ko 20 ne ko 240. Ya ce wato kamar dai talhisi ne, wato muhimman abubuwan da za ka sani game da ibada. Da shi da Ibn Taymiyyah suka yi shi. Ɗan ƙaramin littafi ne fa. To wallahi duk littattafan da kuke da su da ake gwada muku a cikin Twitter, da saboda ya gaya maka gaskiya. Ijtima'i ne. To kun ga ba a san karatu da yawa, amma tilas ka san ibada yadda take za ka shiga aljanna. Kamar Umar ibn Khattab ne ya ce, kada ka haddace Qur'ani, kurin haddace surori guda bakwai sun ishe ka karatun sallah haka shiga aljanna. Amma sai a ta burge ku an haddace Qur'ani, amma ba a iya sallah ba, ba sa abin da aka karanta ba shiga aljanna ba. To wannan daga Abdulrahman ibn Abis ne, na diba sunan shi, ya mutu kamar shekara 118 bayan hijira. An Abdullahi radiyallahu anhu. Abdullahi Ibn Umar ne aka ce ya yi ruwaya daga gare shi. Kaga kenan ashe akwai gaskiya, don saboda Abdullahi Ibn Umar ya rasu shekara 76 bayan hijira, wannan kuma shekara 118 ko 17. To kun gani yadda ake neman ilimi. Ba za ka ce ba kuno kai ka karanta ba ka tabbata ba, balle ma wannan abu wanda yake za ku yi gardama da shi. Abin da ya ce Abdullahi Ibn Umar, la ta'talifu fil Qur'an, kada ku ce akwai ihtilafi a cikin Alqur'ani. Amma koyaushe ana ce akwai hilafa. Ni kuma na rubuta littafi akan ihtilafi, na ce ƙarya ake yi, babu ihtilafi a cikin Alqur'ani, ba mai saye ya karanta, ba mai saye. Wala tanaza'u fihi, a'a, kada wannan ya cira, wannan ya cira. Ai ku ba dabbobi ne ba masu cin nama. Kada ka cira wannan, kada ya cira. Fa inna wuce shi Alqur'ani la yahtalifa li kasratir radda, ba wani bambantawa, babu wani wato rashin yarda ko kuma ihtilafi akan radda nashi, wato yawan shi. Kalmomi nawa ne, harafi nawa ne, to duk wallahi duk babu, duk ɗaya ne, babu ihtilafi. Ba za ka ce ka baƙa ce, tunda komai da komai an bambanta shi. Ala tarawna anna shara'il islam fihi wahida, akwai wani Allah? Shin in ka ce akwai manzanni da yawa, wane ne na ƙarshe? Kuma shi na ƙarshen nan da ya zo, me ya gaya maka? Ya fara maka daga Annabi Adam alaihi salam, ko kuma daga abubuwan da ya faru a aljanna. Shin zuwan shi ya saba ma alƙawarin Allah subhanahu wata'ala zai aiko muku da manzo idan kuna cikin wahala, kuna neman hanya wadda za ku fita daga wahala, ku samu arziki da ɗaukaka da tsira a nan duniya, kuma ya zama shine tashin kiyama ku, a ranar tashin kiyama ku shiga aljanna? Ya saba? Ya saba ko bai saba ba? Bani Isra'ila sun yi ƙarya, sun ce ba shi ne ba.
To ku me yasa kuke cewa ba shi ne ba? Musulmai, kuna cewa fa ba shi ne ba. Wannan zan faɗi wannan abu. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mu saki mu bi halayen Bani Isra'ila waɗanda suka ƙi bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma nawa ne suka bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina? Sun ce sun kai 100. Daga cikin su nawa ne? Sun ce su 3,000 ne Bani Isra'ila a Madina lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. 100 sun yi imani da shi. To kun gani kenan shari'ar Allah subhanahu wata'ala ɗaya ce. Akwai wanda su zo su faɗi gaskiya, akwai wanda zo su yi ƙarya, akwai munafukai. Hududuha, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya fara yi? Amfani da dokar Annabi Musa alaihi salam, ku girmama waɗanda suke ba 'yan gari ba. Shi ne fa ya fara yi a Madina. Baƙi ku ba su daraja, kar ku wulakanta su. Wa fara'idha, wace sallah ya fara yi? Bai yi azumi ba a Makka, bai sallah a Makka ba. To abin da bai yi ba kurun a Makka, bai yi zakka ba, bai ji hajji ba, amma yana ɗawafi. Da kuma umarnin Allah subhanahu wata'ala a ciki ba ina bambanci yake? Falau kana shay'in min harafaini ya'muru bi shay'in to yanha anhu akhara. Idan akwai abubuwa guda biyu, wata kalma guda biyu, ya'muru bi shay'in yanha anhu ahira, suna ya ba da wani umarni, amma kuma akwai kuma wani harafi ya hana, to kana zalika ihtilafan. To ashe kenan akwai kenan bambanci, akwai saɓani. To ku gaya mani wani harafi wanda ya kawo ya akan ya saba ma abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce akan umarninsa. Ya ce ku haɗa sallah guda biyu a cikin lokaci guda, sai dai wannan farilla, dai wannan kuma nafila. Sallar juma'a nafila ce a cikin lokacin sallar azahar? To duba rashin hankalinku. An ce kafin ka ga wata ka ɗauki azumi, ba ce ba kai. An ce ka zaɓi shugaba wanda yake ba shi ne limamin ku ba. An ce ku zaɓi shugaba wanda yake ba shi ne limamin ku ba. A sallolin nan guda biyar da juma'a da na idi, an ce ku zaɓi shugaba wanda yake jahili ne. To wallahi ƴan uwana musulmi ƴan arewa, ina jin tausan ku. Me yasa ba ku da hankali? Ya ce fa falau kana shay'in min al-harafaini ya'muru bi shay'in yanha anhu ahira, to kana dhalika ihtilafan. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya na ƙarshe ya ce ba Umar, ni fa abin da ke ku gane fa, Umar babban sahabi ne fa, Allah fa na jin shi fa. Guda nawa ne aka soko da ayo? An ce guda bakwai ne ko tara. Umar fa ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so shi, bai bari ba a wulakanta shi. Amma ku wallahi kuna wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna wulakanta shi. Yana son abu, Umar ya ce ban yadda ba, dan wannan zai kawo wulakanci a wurinka Muhammad, ban yadda ba.
La ilaha illallah. Kun ga soyayya ko kuma burga. Allah sauwaƙe. Walakinahu jami'a zalika kullu. Duk wani harafi ya haɗa sunna Allah subhanahu wa ta'ala da umarninsa. To me kuke so a gaya muku? An ce ku yi karatu, kun ƙiya. Ba wani wanda ya isa ya yi magana ku ji shi, sai dai kurin da in zai ba ku dukiya. Akwai abu dukiya da tafi shiga aljanna? To kada ku ji ni, kada ku yarda da ni. Assalamu alaikum.